Na tushen guri, dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
A lallai gaskiya wannan shawara da kuka kai da Batulu yayi. Idan har wannan abin ya tabbata Galadima ya zama sarki, to ai mu ma faɗuwa ta zo daidai da zama mu ma.
Ai na gaya miki mu ma muna da rabo a cikin sarautar nan.
To yanzu kaga idan har Galadima ya zama sarki, mu ma sai mu koma cikin gidan sarauta.
Sosai kuwa.
To yanzu malam, shin kun fara shirye-shiryen da za ku neman masa sarautar ne? Ka san fa yanzu magana ya gama gari, ko ina magana Galadima ake a cikin garin nan.
To aikin ji ki hanne, banda abinki mu suwaye mu a sarautar nan kuma a yanzu. Ai abin da yasa kika ji ana maganar sa a gari, Batulu ce ta je ta yi wani shirme a gari ta sa aka rubuta sunansa a jerin masu neman sarauta.
Waye ya rubuta sunansa?
Gidan sarkin ta shiga ta ce a rubuta.
To ka tabbatar da an rubuta? Tunda kai ma ka faɗa wani baya nema wa wani?
To ai Hanne, tunda Batulu ta je ta saka an rubuta sunan shi, ni ban da tabbaci an rubuta ko ba a rubuta ba.
Kai, gaskiya wannan kaman ba abu ba ne mai yiwuwa tunda kai ma baka da tabbaci. Ni yanzu dai shawara ta malam gare ka, ka koma ka je ku zauna da Batulu tunda ka san san da zai dawo. Ko baka sani ba ne malam, na ga kana daga kanka sama.
A na sani mana tunda na faɗa miki an rubuta holama.
To yanzu yaushe ne lokacin dawowar nasa? Jiransa za a yi ne sai ya dawo?
Ai yana hanya fa nan, me yasa kike maida mana magana baya?
To, ai ni dai to, shikenan dai.
To tsaya ki ji, ni fa yanzu na saka mara na neman sarautar nan, ko hanya ce zan iya bi in bi shi don mu je mu dawo don ai sarautar nan.
A ka je sake tunani, ya za a yi ka ce za ka bi shi hanya, ku je can ku makale ku biyun? A dai jira shi dai ya dawo sai a san yadda za a yi.
To yanzu kin san me nake so da ke? Ki je gurin Batulin ki dan taba mana ita, ki kwankwashe ta ki ji menene zai je ya dawo.
To, an gama.
A akramakallah, barka da wannan lokaci.
To, barka da zuwa.
Allah ya taimake ka, ni ne daman ɗan majan birnin Dala, na ce bari in zo ɗin.
To, dama kai ne ɗan majan?
Ni ne ai da na yau aiken nan na aiko da kayayyaki.
Aiko saƙo ya zo, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Amin, Amin.
Allah ya bada lada. Allah ya cika mizani. Allah ya cika buri.
Amin, kuma wa'annan wa'anda suka musulunta na ce wannan kayan da aka kawo su ma sai a basu.
To ba matsala, ba damuwa, ba damuwa.
To ranka ya daɗe, ina ya Allah babu ya Allah. Magana ce akan neman sarautar nan.
To.
Na ce bari in zo mu ga inda za a kama abin nan.
Kwarai kuwa, dama na ji labari a wajen abokina Malam Audu.
To.
Ya ce ɗan maja shi ma yana neman sarauta.
Wallahi ranka ya daɗe, wallahi a karama kalla, wallahi tallahi, wallahi. Eh, shine na ce to ya za a yi?
Na'am.
Inda wani bara da za a bani sai in je mu yi addu'a ko a yi man addu'a sai mu ga abin da Allah zai yi.
To amma ɗan maje ka ce bara.
Bara akrama kalla, bara ɗan addu'o'i. Allah na tuba, ɗan addu'o'i da ɗan abin da ba za a ɗan rasa ba mu yi dai addu'a. Allah ya kai ga gaci, shine na ce bari in zo. Da ɗan kuma ɗan binne-binne da wa'ansu ɗan abubuwa da za a ɗan yi a ɗan tsuma mutum.
Binne-binne kuma?
Eh?
Binne-binne wani iri?
Da akarama kalla abin naku ne, ai ku kuka san duk yadda za a yi ko?
To amma kuma idan ka ce binne-binne ai an kauce hanya.
To akarama kalla, ni dai gani ga Allah gani gare ka.
Anya kuwa ba mata ko kuma wani ne yake ziga ka ba a yi wani ‘'yan binne-binne wajen samun mulkin nan?
Akarama kalla, na san irin samun sarautar nan sai an tashi tsaye. An yanka rago wannan, an yanka shanu, an nemo tsatsafan menene, an nemo kan biri, an ranka daɗe shi na ce to bari in zo in wa'annan za a nemo akwai silalla duk sai a bayar sai a nemo.
To kana ji na?
Ina ji.
Saurara ka ji ni sosai.
To.
Na ji ka ce a yi yanke-yanke a bada jini. Kana nufin a bada jini kenan.
To akramakallah, ai abin naku shine ai.
To ba wannan ba.
To.
Binne-binne da bada jini a gaskiya ni ba zan baka shawara a yi wannan ba.
To.
Domin kuwa shi mulkin nan fa da kake gani, Allah ne yake bayarwa.
Haka.
Idan kana neman abu ka nema a wajen Allah, ba a je a yi ma wani binne-binne ko kuma a je a zubar da jini a ce za a ba wancan aljani ko a ba aljani makabzusu ko kuma makamancin wannan ba.
Allahu akbar.
Don haka kawai a dage da addu'o'i a nema a gurin Allah.
Karamakalla, ni har jikina ya sanyi.
To ai shi ne, saboda Allah dai shi yake bayarwa.
Allah To a karamakalla, akwai matata ma da ta je gurin wani malami.
To.
Shahararre ne. Ta ce da wata magana ma ni abin dai to ni har na ɗauka ma dai a ba a yi a haka.
Fito dai da magana.
In ta ce wai gashi nan in ma an samu sarautar nan kan sake auren ko mace ɗaya.
Iya?
Yi? To kaga ko ni sai in zauna da ita ta ishe ni ma wallahi a karamakalla.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa ya ce idan kana da dama
Sallallahu alaihi wasallam.
ka auri ɗaya, in kana da dama ka ƙara ta biyu, ta uku, har huɗu ma aka baka dama. Sannan kuma a ce ba za ka ƙara aure ba da ɗaya za ka zauna?
Karamakalla, wai gudun saɓani kan je sarautar ta kubuce.
Wato dai an kauce hanya kenan.
A'a, wai kan sarautar ta kubuce kuma a hannuna
To yanzu da sarautar da kuma ka riƙe Allah subhanahu wa ta'ala wanne ya fi?
Gwanda Allah.
To kaga abin da nake faɗa ma kenan. A tsaya a yi abin da ya kamata, don haka a kama Allah a saki kowa shine ya fi.
Ta, yanzu aka makalla menene abin yi?
Abin yi kamar yadda na faɗa ma kuma na ƙara faɗa maka, a riƙe Allah subhanahu wa ta'ala, gara a tsaya a yi addu'o'i sannan a yi tsayuwar dare. Wannan shine mafita a nema a gurin Allah, ba wani binne-binne ko kuma zubar da jini ba, wannan duk babu kyau a addininmu na musulunci.
To Allah gafarta malam, yanzu ni dai abin da na ban ma a hannunka.
To shikenan.
Duk yadda aka kuma na dawo daga baya in ci.
To shikenan.
Eh, insha Allah.
Shikenan. Yanzu insha Allahu abin da za a yi, zan tattara almajirai na. Insha Allahu. Ya ma sunan kace?
Jazuli ɗan Maji.
Cikakken sunan kenan?
Eh, Jazuli ɗan Maji.
To za a sa sunan Jazuli ɗan Maji. Insha Allahu za a nema maka wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah.
Kai ma kuma idan ka koma gida da kai da matar taka, ku sa Allah a gaba a nema a gurinsa a dage da addu'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A nan kuma nake ma addu'a Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Kuma idan an samu daman nan, an samu wannan matsayi, to fa a tuna fa cewar Allah ne ya bayar ba wani ba.
Alhamdulillah, Amin, na gode.
Allah ya taimaka kuma. Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Na barka lafiya.
Madalla.
Na barka lafiya.
Madalla, sai an jima.
Kun san abin da ya sa na taso ku cikin daren nan? Kun san dai ba na taso ku sai da magana mai muhimmanci. To magana ce ta kawo ni shi ya saka na taso ku da daddaren nan.
To ina magana da daddaren nan kuma maimakon a bari sai gari ya waye.
A'a, to ai ni ka san sai dare na ma nake magana.
To shikenan, Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya kalau. Ke yanzu magana auren ki ce ta taso.
Ina Allah ya sa dai ba maganar wannan wanzan dan bace, ni dai a rufa min asiri shi yasa na ce ma ba zan dawo ba ni.
Magana shi ce ta taso, amma ni ma dai ba so nake ba. Shi ya saka na taso ki. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh gaskiya.
Tunda ba kya san shi.
Ba na san shi ina ba ki ganin ɗin shi ba duk wasu kuraje da wasu tababbuna.
To inna kuma mun riga mun yi an riga an yi magana kuma baba tun kan mu zo garin nan kin ji an riga an yi magana cewar wanzan za a bawa auren yarinyar nan kuma yanzu kuma ya na jikin canza magana ki.
Kai dalla can ina magana kana ce min wani babanku da mahaifin naku da ku din duk ba ni din bace ba za ka kawo min wani maganar babanku.
To shikenan inna, Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri amma yanzu muna jin ki inna.
Ka sa ni ina ɗaga murya da tsohon daren nan?
Ai man afuwa inna, ai man afuwa.
Gaskiya dai ina duba maganar wannan mai tababbana. In dai ba na son
Ai yanzu wannan maganar ma an batta.
To yanzu me za a yi inna kenan, me za a yi?
Yanzu maganar da nake so ne da ku akan ta arziki ce. Ba wanda ya ƙi arziki, kowa yana son arzikin nan. Shi sa muka taso daga garinmu muka dawo nan.
To shikenan inna muna jin ki.
To so nake na neman mana hanyar arziki dukkaninmu.
Yawwa inna yawwa.
Jin ki.
Kun san ɗan Rimi ne dai sanadiyar zuwan mu ne.
Tabbas haka, tabbas shi ne sanadiyar zuwan
To yanzu abin da nake so in yi, so nake ki bar maganar wanzan, zan haɗa ki da ɗan Rimi.
Me? Ɗan Rimi kuma inna? Wallahi ni an ƙara kashe ni.
Kashe ki a ina?
Wallahi ba inna, ɗan Rimi.
To ba gwara ɗan Rimin ba akan wanzan?
Gaskiya.
Ga arziki na ki arziki ki bar shi a inda yake?
Khadija, daina kuka inna, ba haka za a yi ba.
Ni wai sai a ringa min yadda
Ɗan Rimin shi yazo ya ce yana son ta, a dakata dakata, daina kuka ki shiru. Inna, shi ɗan Rimin shi yazo ya ce yana son ta kenan.
Ba shi ya zo ba, so nake na haɗa su.
To shi kenan, yanzu ki shiru Hadiza, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Gaskiya ne dai. Haba yaya, ya za a haɗa ni da wancan mai tabban yanzu kuma a ce min wani ɗan Rimi?
Abin da ake nuna miki, mun taso tun daga ƙasar Kurna.
Haba dan Allah yaya, shi fa sa'an baba ne fa. Yanzu dan Allah sa'annin baba za a ringa haɗa ni da su.
To ba gwara shi ba?
Zan aura.
Ba gwara ɗan Rimi akan wanzan ba?
Ni dai gaskiya duk ba gwara, duk ba tsofaffi ne fa yaya.
Abin da ake nuna miki, me ya taso da mu daga ƙasar Kurna muka shigo birnin Dala? Arziki ne fa ya kawo mu.
To amma yaya ka manta ka ce
Yanzu ke ana nuna miki ɗan Rimin nan fa ba ƙaramin fa masu arziki bane, kuma shi ma kin san yana ɗaya daga cikin jigajigan masarautar nan. Dan haka ki kwantar da hankalinki, ya kwantar da hankalinki. Ba na so idan baba ko inna sun zo mana da magana ki ringa kuka, ki ringa kuka, kina nuna damuwarki.
Ai ba ta da hankali ne, rabu da ita. Wannan dukiyar da yake da shi ba shine yasa babanki ma yake samun abin da yake amfani da shi ba.
To amma inda fa ni haka aka ce min in muka zo birnin Dala za a haɗa ni da sarki ko ɗan sarki, sai a ɗige da ɗan Rimi.
Haka aka gaya miki?
To yaya fa, yaya ka manta sanda muka yi magana?
Yanzu ki shiru ina, yanzu wannan maganar ku daina tashin ta.
To ni da gaskiya.
Kin gane?
Amma yaya ai kai min alƙawari ka ce
A'a, ni ba alƙawari ne miki ba, yaushe ne miki? A'a, ki shiru, ki shiru, a yanzu a bar wannan magana. Wannan maganar daga baya ma ita kawai, ki shiru.
Waye miki alƙawarin zaki auri sarki?
Yaya ne ya faɗa min.
A'a, ki shiru.
Kai waye ya faɗa
A'a, yanzu ba magana tone tone bane, gaskiya ba magana tone tone bane. Ki shiru. Dama hasashe ne shi sa na gaya mata hakan domin in kwantar mata da hankali.
Wani harsashe? Gashi nan yanzu kana so ka ɓata mana shirin mu. Shi sa haɗin kan nan naku ba san shi nake yi ba. Ka dinga gaya mata alheri mana.
To za a ringa gaya mata inna, za a ringa gaya mata inna.
Amma dai ni da gaskiya inna, ni da gaskiya.
Wallahi DJ, ki fita daga idona, in ba ka fa zan ci mutuncin ki.
Inna, a yi haƙuri. Ya haƙuri, shiru, daina kuka, daina kuka.
Abin da nake so shi zaki. Don haka dole ki bi maganar mu.
Yi shiru, yi shiru, DJ, yi shiru, yi shiru.
Mutuniyar banza kawai, ana nuna miki arziki kina so.
Inna, ba faɗa zaki yi mata ba, kin ga da ni da Hadiza duk ƴaƴanki ne, kamata idan abin da ya taso lallaba mu zaki ringa yi inna, lallaba mu za a fiye mu.
To ya za a ina gaya mata magana tana
Inna, afuwa zaki ringa yi, duk abin da ya taso a hankali zaki ringa bin mu, kina lallaba ta, kina lallaba ta, tunda kin ga ita Hadiza har yanzu akwai sauran ƙuruciya a tare da ita. Don haka kin ga abin da in kika ce faɗa zaki mata ba lalle ta ringa ɗaukar wannan faɗan ba, ta yi ta yi miki turjiya kenan.
To ai ko dole ta ɗauka, tunda ni na haife ta ba ita ta haife ni ba. Ko ita ta haife ni ne da zaka ce wai in dinga bin maganar ta? Mutumin banza, mutumin hofi, kai ma kai kake ƙara mata.
Inna, Allah ba da haƙuri.
Kai kake sa ta take duk abubuwan.
Ba ni lallaba ta nake, ni gyara nake inna.
Wallahi kin ji iya abin da na sani kenan, Batulu.
To, ya mai kudandan ai wato abin ne ya bani mamaki, saboda an ga Galadima baya nan naga har da ke ake wani har haɗe min kai. Ai abin ne ya girmama ni, ya girme ni al'amarin nan, ya girmama kaina.
To banda abinki ke ma Batulu. Bacin kin san ana cikin wannan tashin hankalin. Ai ni kin san bana ɗaya daga cikin waɗanda zan shiga wannan sabga ta wani kame-kame wanda ma ake yi dan shi ɗin ya bar duniya. To me kuma ya rage? Ai haƙurin kawai ya kamata a runguma.
A harkar sarautar nan ki duba ki gani ba wanda ya sako Galadima a ciki. Ni gani nake ma kaman wani haɗin bakin tsimma ne aka aika shi ƙasa ajuwa ɗin nan.
Ah, ikon Allah, haba Batulu. Ƙarshe dai aiken nan kin san inna ce ta aika shi ƙasar ajuwan nan domin a samu maganin nan. Amma ke da na san ki da natsuwa da kamun kai, ina ke ina irin wa'innan zarge-zarge? Dan Allah ki bar wannan zance. Wannan sarauta ai ta Allah ce, ko yana nan ko bai nan, inda rabo ai sai an yi.
To,
Kawai dai a miƙa wa Allah lamarin.
Yaya, ai da ni ban ce inda rabo ko da rabo, amma abin da ka gada, ai abin da ka gada ba a buƙatar wani tsaya ka ji.
A to ke ma ruɗin sarautan ya sa ki kina mancewa da Allah ne mai bayarwa, saboda yanzu ina ce miki a miƙa wa Allah kina cewa waye mutu waye tashi.
A'a yaya, ba haka nake nufi ba. Daman nufi na daman ai sarauta Allah ne yake bayarwa, amma kin ga ai mutum ba zai tsallako bai gada ba izo ici zai gada ko isarai. Yaya.
Dan Allah dan Annabi ki kasa kunne ki saurare ni. A gabaki ɗaya mutanen garin nan da wanda suke ta kara kai nan, wane ne ya kai Galadima nagarta yaya? Shi fa ba shi da wani, shi fa Galadima kowa ya sani yayi. Ke ma in dai zaki ba da shaida tsakaninki da Allah, shi fa ba shi da taban aikata wani mummunan ɗabi'a ko wani mummunan hali.
Lallai Batulu. Kin bani wata mani dariya. Tuban da abin Batulu, sarauta ta rufe miki ido da kuma mantuwa da kawai so kuke a hau karagar mulkin kuma ta mai gidanki a riƙa cewa ga Fulani, in ba haka ba ta yaya zaki ce wai tunda aka so masarauta a birnin Dala wai Galadima bai yi komai ba?
Haba yaya, ai bai taɓa ku aikata ba, ya taɓa aikata wani mummunan laifi ne irin na su Ciroma da suke taka tobara.
Ai Batulu nake ga ke kaɗai kawai zan iya wannan zancen da ke saboda na ga kina da fahimta da hankali, amma mantawa kika yi da dukiyar masarauta da aka nemi Galadima aka rasa da dukiyar masarauta, zaki iya cewa wani abu yanzu akai?
Haba yaya, ai ba ci yayi ba, adanawa fa yayi saboda su Ciroma, kowa fa ya san hali.
Batulu kenan, ai harkar cikin gidan sarauta sai 'yan cikin gidan, saboda wancan ma ɗin da ya tafi da ita ai bai dawo da ita gaba ɗaya ba, ke dai kawai a ci shiru malam ya ci shirwa inda rabon shi shi Allah babu ruwan shi, shi gafurur rahimu ne, idan ya ga dama sai ya fitar da fari a jikin baki kuma ya fitar da baki a jikin fari.
Lallai yaya, na kula, na ga kin ɗau layi, wato tun kafin ma mu zo mu shiga cikin sabgan nan shine kike neman duk ki baran mana da gari. Na gode yaya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a ni karki haka, kar mi haka da ke. Ba fa ni nake binciken nan ba, su waziri ne. Kuma ni ma tuntuɓe na daɗin gushi.
Su waziri, su waziri, auta nan za a biyo mana, to Allah ya fi su.
Yawwa, yawwa, jakadiya.
Dan Mori,
Yawwa, zo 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 zo.
Dan Mori, ina gajiya?
Ba gajiya, ya gida?
Lafiya kalau Dan Mori, ya aka yi ne?
Madalla, ya
Alhamdulillah Dan Mori, kaga wallahi na tashi ne yau da mura take damuna, to na je dan zaga na ɗan tsitsigo magani haka, ina so in je in jiƙa. Ya aka yi ne Dan Mori?
To Allah sauka. Yawwa, zo ina son ganin ki.
To Allah sa dai lafiya Dan Mori, me ya faru?
To Lafiya ba lafiya ba.
Inna
Jakadiya, ya za a yi ki je ki gaya wa jakadiya Sahura wai da ni aka haɗa baki aka kashe sarki Okashi?
Wata jakadiya Sahurar?
Ke ce, ke.
Ni Dan Mori? Zuwa ta gaya maka, bai ta ce maka ma to?
Har nan ta zo ta same ni take cewa ai kin gaya mata cewar da ni aka haɗa baki aka kashe sarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni za ku yi wa sharri?
Ni za ta yi wa sharri matan nan, abinda ne mata bai ishe ta ba kenan. Ni za ta yi wa sharri? Ni fa magana fa ne mata fa, saboda uwar soro ta kira ni ta yi min magana a kanta, na ce mata to bara in same ta ba ni ba ita. Kar ta ƙara shiga aiki na yanzu ba a jakadiya bace ba, shine za ta bullo ta nan kenan.
To yanzu tsaya da kaji kajiya. Ni yanzu tsakanina da ku ba shawara ba ce tsakanina da ku in baki.
Ni yanzu Dan Mori ba za ka yarda da ni ba kenan Dan Mori.
Saurare ni, saurare ni, saurare ni, Saurare ni.
Sharri fa ta zo fa ta yi min Dan Mori.
In kira ki in baki shawara, ita ma in kira ta in bata shawara.
Ina jin ka.
Wato har za ku je da ke da ita kuna kuskus kuna kulma kuna cewa da ni aka haɗa baki aka Duk amanar da ake-
Yanzu Dan Mori baka yarda da ni ba kenan. Ni fa jakadiya fa Sahura fa, jakadiya Sahura fa nan na same ta fa. Ni magana ni Dan Mori ma ban ce a maganar ba. Dan Mori ma ni ban ce a maganar ba, amma ta zo ni in ma zancen Sahura za ka bi jakadiya Sahura da hankali bai wadace ta ba, kana ganin ta kamar Oh, to ka yadda kenan da maganar da ta faɗa.
kalau. In ba ku yi ba, in ba ku yi ba, ba za ta ce ba ku yi ba. In kun je kun yi da ni kawai. Kin je kin gaya mata cewar
Yanzu jakadiya abin Sahura abin da za ta yi min kenan. To kuwa ta tsokano wa kanta.
To tsaya ki ji, ki ni yanzu.
Ina jin kaɗan Mori.
Har tsoron ku nake ji. Mutum bai faɗa ba ku je ku ce ya faɗa. Dama shawara ce tsakanina da ku. In na ga da yiwuwar in daina ba ku shawara sai in daina.
Yanzu Shi kenan ɗan Mori.
Ko ba haka ba? Saboda ni na san tsakanina da ku zama ne na amana a wannan gida tun iyaye da kakanni. Kuma ban taɓa baiwa wani shawarar banza ba ko kuma in zuga wani akan wani. Ko ba haka ba? Amma ni don me za a yi min haka? Kuma Allah ne ma ya san dawa dawa ma aka faɗa wannan zancen.
Yanzu Dan Mori yadda kai kenan.
Shi yasa ma na ga ana yi min wani kallo.
Shi yasa ka zo ka tsiye ni kenan, ina cikin tafiya ta ka tsare ni, ina fama da abin da ya dame ni.
Yanzu dakata, yanzu dakata, daga ƙarshe.
To shi kenan Dan Mori. A'a, yanzu dai ka tsaya Dan Mori. Yanzu abin da ya fi zan je in kirawo ita jakadiya Sahurar ta gaya min a inda na gaya mata ta gaya mini, ko kuma Ni da ita.
To alhamdulillah, yanzu kika yi magana.
Yawwa.
Ki je ki sanar da ita duk ku zo mu haɗu. Ta faɗa ki faɗa. Dan ni ba zan yadda ba. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Ba a san inda zancen ya je ba. Ƙwamma ku haɗu dan ban san inda zancen ya je ba. Ƙwamma in haɗa ku ga ki ga ita ki faɗa. Dan haka idan ba a yi wa tufkar hanci ba, sai a riƙa cewa an haɗa baki da ni an ci amana. Ko ba gaskiya ba, kowa ya san irin zaman da na yi da sarki na amana shekara da shekaru. Don haka kuwa ba za ku ɓata min suna ba.
Gaskiya ɗan Mori ka bani mamaki. Yanzu ɗan Mori, amanar da ke tsakanina da kai a yau baka yarda da abin da na ce ba ko? To shikenan, bari in je in kirawo ta.
Ba magana ban yarda da ke ba ne, tun da kin ce za a yi zube ban ƙwarya. Ki je ki kira ta ina nan a warware min, dan ba zan yarda sharrin da kuke kullawa ba. Ku zo ku kulla min.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa, alihi da sahabu da 'yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.